Salamu alaikum. A can Belgium, hukumomin Turai na taro domin haɗa agajin gaggawa ƙasashen da cutar Ebola ta addaba.
Would lead.
A can Afirka ta Tsakiya kuma, sabuwar aƙidar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyaye zaman lafiya ta fara aiki a can. A Najeriya, aƙalla mutane 41 ne suka rasa rayukansu sanadin faɗo babban gini na coci mallakin wani shahararre mai wa'azi. 'Yan ƙungiyar kiyaye rajin bil'adama suna zanga-zanga domin nuna goyon bayansu ga canza tsarin shigar baƙi bayan kashe wani ɗan Senegal da aka yi. Daga ƙarshe, rundunar sojin teku sun samo gawar mutane uku sun kuma ceto kusan mutum 200 bayan nutsewar wani jirgin ruwa. Salamu alaikum.